Wannan zantutukan manya-manyan malamai ake ɗauko maka don ka san in za ka ɗauko abu, ina za ka je ka ɗauko. In ka je ka fada rami, ka fada cikin wahala, za ka wahal da kanka ne, ka wahal da rayuwarka, wallahi ba za ka cimma nasara ba, saboda duk wanda suka yi ba su cimma nasara ba. Wa qala Malik ibn Anas: iyyakum wal bid'a, wal bid'a. Imam Malik ya ce ku kiyaye biɗa. Kila ya Aba Abdullahi, mal biɗa wa mal bid'u? Aka ce, ya Abu Abdullahi, mecece biɗa? Me su menene bid'o'i din? Qala: ahlul bid'i allazina yatakallamuna fi asma'illahi wa sifatihi, wanda suke tsuma baki a cikin asma'illahi wa sifatihi wa kalamihi, da maganar Allah, wa ilmihi wa qudratihi, wa la yaskutuna amma sakata anhu sahaba. Ba sa son su yi shiru su tsaya inda sahabbai suka tsaya. Suna ganin cewa su suna iya gano wani abin da sahabbai ba su gane ba. To asalin bata kenan. Wattabi'una lahum bi ihsan. Rawa Abdurrahman ibn Mahdi an Malik. Abdurrahman ibn Mahdi ya rawaito daga Imam Malik, Imam Darul Hijra: law kana al-kalamu ilman, da ce ilimin kalam ilimi ne, la takallama fi sahabatu wattabi'una, da sahabbai su za su fara magana a kai da tabi'ai, kama takallamu fil ahkami wash shara'i, kamar yadda suke magana cikin fiqh, cikin hadisi, cikin komai, cikin tafsiri. Walakinahu batilun yadullu ala batilin. Ilmin kalam kenan, batilun yadullu ala batilin, magana Imam Malik kenan. Wasu ila Sufyanu Thauri anil kalam, aka tambayi Sufyanu Thauri da dangane da ilmin kalam, fa qala, sai ce: da'il batila, da'il batila. Wai me kenan? Ka rabu da ƙarya. Aina anta anil haqq? Ina kake ga gaskiya? Ittabi sunna wa da'il biɗa, wa da'il biɗa, ka bi sunna, ka rabu da bid'o'i. Wa da'il biɗa. Wa qala: wajadtu al-amra al-ittiba'a. Ce al'amari shine ka bi abin da Allah da manzansa suka faɗa, sai ka huta. Shine ake cewa mazhab salaf kenan, abin da Allah da manzansa suka faɗa da fassarar da sahabbai da tabi'ai magabata na farko suka yi, su ne al'amarin su ya wuce lafiya. Al'amarin sahabbai su ya wuce lafiya da tabi'ai. To duk hayaniyar nan da kake gani daga baya ne fa. To in kai rashin arziki, rashin sa'a a wajen Allah, sai Allah ya ƙyale ka, ka rabu da gaskiya, ka je kana wahala a cikin ƙarya. Wa qala: alaikum bima alaihi aljammaluna wan nisa'u fil buyuti. Kada ku shiga cikin wahalhalu. Jammaluna masu kiwon rakuma, ba shi da matsaloli da yawa. Me manzon Allah ya faɗa da yamma za shi ya ji abin da manzon Allah ya faɗa ko sahabbai an faɗa, shi ilimin shi kenan, ya ishe shi, ba zai taba sa kanshi cikin wahala ba. An fahimta? Wan nisa'u fil buyuti, haka kuma addinin mata da suke cikin gida, ayi kaza, kar ayi kaza, kaza na da kyau, kaza ba shi da kyau, ai an ce kaza, ai an ce kaza. An fahimta? In aka karanta Lahallari, shi za a ana girmama shi, ilimin da aka ɗauka cikin Lahallari din da shi haka ake aiki. To in ka ɗaukan makanka wannan hanyar, to ka tsira kenan insha Allah. Amma in ka saka kanka cikin al'amura masu wuyan fahimta, waɗanda suka fi ka ƙwaƙwalwa sun yi ba su tsira ba, kai da kwakwalwarka wata kai ta kara ta karya ba, me za ka yi ka tsira? Wasu biyana fil kuttabi min al-iqrari wal amali, tabbatarwa da aiki. Eh, dama aka ce maka wa yas'alul ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama allazina yadulluna. In ka ɗauki wannan, to shi kenan, kai ka san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah, Allah bai kaddara zai zauna har ƙarshen duniya ba. Rayuwar da ya shekaru kaza ya faɗi duk abin da zai faɗa, su ake ce ma hadisai, sunnoni kenan. Su kuma sahabbai suka ɗauko mana daga manzon Allah suka kawo, tabi'ai suka zo, manyan malamai, aka san cewa ilimin hadisi ana tafiya ne kan Malamai amintattu wanda aka amince da su cikin addininsu da imaninsu da amanansu da gaskiyarsu da menene da menene, to su ne ake cewa su ne malaman da suka rawaito hadisi. Yasa ba za ka taba jin an ce wannan hadisi sahihi ba ne sai ya tara abubuwa masu wahala. Idza qalu hadha hadithun sahihun, ma'ana tawaffara fihi arba'at shurut. الشرط الأول أربعة أو خمسة، خمسة شروط. الشرط الأول اتصال السند، الشرط الثاني العدالة، تمام الضبط، عدم الشذوذ، عدم العلة القادحة. Wannan wahalhalu da malaman hadisi duk suka yi, ittisalu sanad shine sanadi, a saduwan sanadi. Wannan da ya ce an kaza ko haddasa na kaza, ya sadu da shi, sun rayu lokaci kaza kaza, kuma ya tabbata ya yi karatu wajen shi, almajirinsa ne, wannan malaminsa ne. To shine sanadi ya sadu kenan, ba gibi a cikin sanadin. Al'adala kuma, duk malaman da ke cikin wanda suka rawaita, kowa an bincike shi, duk yana da adalci, adili ne, ba ƙarya, ba tuhuma da ƙarya, ba fiski, ba bid'a, ba komai. Ittisalu sanad wal adala wa tamamu dabt. Kowanne a cikinsu in aka binciko haddasa, ya haddace ne yadda ka san an hadda Fatiha ana karanta Alƙur'ani, baya shige mishi duhu. Tamamu dabt kenan. Dan in an samu khifatu dabt, ba sa ce mishi sahihi, sai su ce hasan, saboda adalci da girmama maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan sai adamu shuzuz, wannan sanadi babu shuzuzi a ciki. Ina ma'anar shuzuzi? A shuzuz mukhalafatu thiqa man huwa awthaqu minhu. Abin da ake cewa shuzuzi kenan, wannan malami ne, wannan malami ne, amma ga malam babba, ga malam ƙarami, sai maganar malam ƙarami ya saba da malam babba, sai a ce to duk da darajar ka cikin ilimi ba ta kai wancan ba, amma kai ma malami ne, sai a ce shazun ne. Don da a ce kai baka da komai, jahili ne ko makaryaci ne, ba za a ce batilun ba, za a ce shazun ba. Ma'ana aka ce shazun, an girmama maganar ka, malami ne, amma maganar ka ta sha bamban da maganar wanda ya fi ka, ko a'a, kai ɗaya ne ko ku biyu, maganar ku ta sha bamban da maganar malamai 10. To sai a ce kuskure ya fi kusa da kai kaɗai ko ku biyu ɗin sama da malamai guda 10 ɗin, shine shuzuz kenan. Sannan adamul illatil qadiha, babu wata illa da za ta hana yin aiki da wannan hadisin. Illoli kuma suna da yawa. To shi za su zo ce haza hadithun sahihun. Amma wanda bai san darajar ilimi ba, sai zo manya-manyan malaman hadisi yana sukan kansa, yana ganin waje yana sukan su, kansa yake suka, amma shi yana ganin yana musu illa, yana musu barna ko yana ci musu gyara. To duk wanda suka yi haka nan ba su ci nasara ba. Suna nan da yawa Masar, suna nan da yawa ko ina da ko ina, ba su taba cin nasara ba. To abin da ake nufi kenan, wayanda su kawo mana zantutukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, har aka zo kan tabi'ai, har aka zo asrul a'imma, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal Shaybani, suna nan da yawa. To duk kowa ya amince da su, da ilimin su, da tsoron Allah su, da menene da menene, baki ɗaya an amince da su. Abinda suka faɗa ɗin nan kada ka tsallake shi, ka ce kai kana ganin kafi su, ko kana ganin abin da su ba su gani ba, kana ganin abin da kaza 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 kaza. In ka faɗi abin da ya saba musu, sai kana da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda su ba su da shi. To shine sai ka ɗauki abin da manzon Allah ya faɗa, da shi za ka yi aiki. Amma kana fama wai kwakwalwanka, ijtihadinka, wallahi bata ka shiga hanyar bata kenan. Zaka wahal da kanka, ka yi ma kanka azaba, sannan ƙarshe ba abin da zaka samu, sai ka ɓata lokacin. An yi su shekaru nawa nawa, 50, 60, 70 baya, ba wanda ya taba cin nasara a cikin su. Aka gaji, aka hakura, aka bar hadisin manzon Allah yadda yake ɗin nan. Buhari ɗin nan shine Imam Bukhari, Imam Muslim ɗin nan shine Imam Muslim ibn Hajjaj, Imam duk waɗannan baki ɗaya su ne waɗanda manyan musulmai suka amince da su, suka jinjina musu, suka girmama su. To haka al'amarin zai tafi har abada. Duk wanda kake son ka yi suka a kansu, kana sukan kanka ne, ba abin da zai. Duk wanda ya gama rayuwar shi akan aminci, an amince da shi, ya tafi, Ka zo kana son ka nuna, to yaya za ka yi? Sai a canza hukuncin a ɗauki naka? Rashin tunani ne. An fahimta? Malamai Masar sun yi, sun yi, ba su ci nasara ba. Wanda suke gabatar da hankalinsu, kwakwalwarsu da tunaninsu akan nasi, akan ilimi, akan malamai mene, sun yi har sun gaji. Kowa sai ya gama rayuwarsa a lalace, ba abin da suka samu, ba su samu ɗaukaka ba, suna mutuwa kuma komansu ya lalace kenan. Wancan malaman kuma suna nan har gobe a ce rawahul Bukhari, rawahu Muslimun, akhraj Tirmizi, Nasa'i, Abu Dauda, Ibn Majah, Imamu Malik, Imamu, duk suna nan ana faɗan sunansu, sai ga duniyar musulmi duk sun amsa radiyallahu anhu, rahimahullahu. Ba haka ba ne ba? To wannan abin da duk duniyar musulmai ke faɗa, mutum ɗaya ko biyu ko uku ko ƙungiya ko wata su zo ko menene da menene, suna ɓata lokacinsu, suna ɓata lokacinsu. Kan da ake shi'anci ana zagin Abubakar da Umar, ko ƙwarzane bai taɓa yi musu. Ana kara musu daraja ne wajen Allah. Kana kara tabbatar da cewa kai jahili ne ko mai mummunar niyya. Qala Rabi'u an Shafi'i, an rawaito daga Imamu Shafi'i ya ce, la an yalqa Allah abd, al-abd ko la, me ya faɗa? Al-abda. La an yalqa Allah al-abda, yawwa, la an yalqa Allah al-abdu, bawa ya hadu da Allah, bi kulli zambi ma khala shirk, duk zunubi, duk laifukan duniyar nan mutum ya yi, matukan ba shirka ya yi ba, ya je ya hadu da Allah da shi, ya fi mishi sauƙi da ya je ya hadu da Allah yana cikin ilmul kalam ko al-ahwa. Bi shay'in min al-ahwa. Wa qala Yunus ibn Abd al-A'la an Shafi'i, wannan duk daga ina ake rawaito su? Daga Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris Shafi'i. Kuma kowa ya san wane ne Shafi'i. Eh, kowa ya san wane ne Shafi'i da darajar da Allah ya bashi tun daga zamanin shi har zuwa yanzu. Akwai mazhabin Shafi'i, akwai waɗanda ta hanyar mazhabin shi suke ibada. To me za ka faɗa game da shi? Ka rage darajarsa ko ka sa mishi ƙwarar, ba abin da kake masa, kana wahal da kanka ne. An fahimta? Ya ce, la an yubtala almar'u bima naha Allahu anhu khala shirka. A jarrabe mutum da duk sabon Allah ban da shirka billahi khairul lahu min an yabtaliyahu bil kalam. Ya fi mishi sauƙi alkhairi da a jarrabe shi da ilmul kalam. Wa qala Abu Thawr an Shafi'i, martada ahadun bil kalami fa aflaha. Ba wanda ya taba shiga ilmul kalami ya tsira fa. Arrida'u ba kana shiga cikin harufa ba ne. Wa qala al-Hasan ibn Muhammad as-Sabbah, sami'tu Shafi'i yaqulu, hukmi fi ashabil kalam. Yace ni Imam Shani Muhammad bin Idris Shafi'i, hukunci na akan malamin ilmul kalam, an yudrabu bil jaridi, a kawo kwagiri a dake, ai musu bulala, wa yuhmalu ala al-ibli, a dora su akan rakumma, wa yutafu bihim fil asha'iri wal qaba'il, a zaga da su a unguwanni da kauyuka, ana cewa, ana ce musu mi, wa yuqalu hadha jazaa'u man taraka alkitaba was sunna wa akhadha fil kalami. Wannan shine sakayyan wanda ya bar alkitaba was sunna ya ɗauki ilmul kalam. Wa qala ar-Rabi'u an Shafi'i, law anna rajulan awsa bi kutubihi min al-ilmi li akhar, wai da mutum zai ce maktaba, laburare na, maktaba ta, littafai na duk a ɗauka a bawa ne. Wa kana fiha kutubul kalam, a wannan littafan akwai littafan ilmul kalam, lam tadkhul fil wasiyya, waɗannan littafan ba za su shiga cikin wasiya ba, saboda ba za a ce musu ilimi ba, li'annahu laysa min al-ilmi. Wa qala law awsa li ahli al-ilmi, ya ce kuma da an ce an yi wasiya a ba malamai abu kaza, lam yadkhul ahlul kalam, malaman ilmul kalam ba za su shiga ciki ba. Wa qala Yahya ibn Sa'id, sami'tu Aba Ubayd yaqulu, jama'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jami'a amr al-akhirah fi kalimatin. Yace manzo Allah ya tattara duk abubuwan da suka danganci lahira a cikin kalma ɗaya. Man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa jami'u amri dunya fi kalimatin, Innamal a'malu binniyati yadkhulani fi kulli babin. Babu mujanabati ahli al-ahwa'i, babin da ya zo na a nesaci masu ilmin, masu ahli al-ahwa'i, a daina zama, a daina mu'amala da su, za su bata ma aqidarka. Sai ce qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. Idza ra'aita allazina yakhuduna, kaga wanda suke kusawa cikin ayoyin Allah, ƙyale su. Kada ka ce zaka gyara su, baka isa ba. Wanda waɗanda suka gaba dawa dawa suke ja, waɗanda suka gabace ka sun fi ka ilimi, sun fi ka komai, su suke jayayya da su. To kai me zaka faɗa musu su ji? To sai dai ka shaurare su, ka bi su, ka halaka ko ka kauce musu. Fa'arid anhum, ka kaurace musu. Kada ka ji karatun su, kada ka ji kasakasan su, kada ka je ai wurin karatun su, kar ka karanta littafan su, kar ka yi kaza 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 kaza. In an ce shekaru ne sun kare, to akwai kasakasai, wa'insu akwai kasakasai, wa'insu akwai littafan da suka yi. Allah ya ce: wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq eh me
لا تقعد.
Wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da مع القوم الظالمين. وقال الله تعالى: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. An fahimta? To duk waɗannan mutane ne da Allah ya suka shiga cikin rafkana, ba zuciyarsu ba tsarki, ba tsarki, ba tsafta. Duniya suke buƙata kawai, da makami, da duniya, da mulki, da kuma da kuɗi, da ba abin da suke buƙata sai wannan. In ba wannan suka samu ba, ba sa jin tsoron Allah.